Littafin Ɗan Minista, littafi na huɗu. Alhamdulillah ala kulli halin, godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kammala littafi na uku. Ganin cikin littafi na huɗu, Ɗan Minista kenan, wanda ya kasance tukwici, kyautarwa, sadaukarwa ga jama'ar Yobe, Potiskum, Damaturu, waye waye waye. Duk dai naku ne littafin Ɗan Minista. Mun gode sosai. Mu je zuwa domin jin cikakken labarin Ɗan Minista. A littafi da ya gabata dai na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Mun kwana ne daidai inda aka ɗaura aure kuma aka yi ɗauri, aka ɗauko amarya domin zuwa gidanta garin Abuja. To me kuke tunani zai faru? Mu garzaya kawai domin jin yadda za ta kasance a cikin littafin ɗin. Na yi gaba, sai kun zo. A halin yanzu sai dai mu bi tawagar 'yan kai amarya domin mu je mu ga me zai faru da amarya da ango a garin Abuja. To a ci gaba da labarin namu, Hajiya Fatima da Alhaji Sani suna gida ba su san abin da ke faruwa ba. Babba ne ya kira Amina, yayar Nabil. Babba ya ce mata maza ta zo gida ta jira shi, komai dare ta jira shi, yana nan tahowa da shi da jama'a, akwai amanan da zai kira ta nan. Yana kashewa ya kira Hajiya Fatima ya ce mata ta shirya, gashi nan tare da baƙi. Abinda ta kira ta faɗa masa komai ya kankama, don haka ta shirya, ga sunan suna tahowa, sauran bayanin sai ya zo zai mata komai. Sani na gida ne? Eh, yana nan a gida. To ki faɗa masa ya jira ni, ga mu nan zuwa. Da daddare suka iso garin Abuja. Ku zo ku ga zaro ido a wajen Iya da Shatuwa, sun ga birni ko ina da hasken wutan NEPA kamar ba dare ba. Dan ƙara danƙarin gidaje ne a garin, ga sunan ba kaɗan ba. Haka suka nufa. Nan kuma kallo ya koma sama, Iya ta daɗa zare ido take saboda garin dan ƙareren gidan da Abba yasa aka buɗe musu gate. Motoci suka shige. Wajen fitowa daga mota an sha fama da Iya, cewa ta ba za ta fito a yanke mata kanta ba. Abin da ya daɗa ba ta tsoro, wato garin sojoji da manya-manyan bindigogi a hannunsu ne ya daɗa ba ta tsoro, ta daɗa tsurewa. Da ƙyar Amina ta zo ta lallaɓa ta ta fito da ita. Babba godiya ya yi wa tawagar abokanan Nabil, sannan kowa ya shige gidansu, suka yi sallama da ango mijin amarya Shatuwa. Babba kuwa take kama hannun Nabil ya ja shi zuwa cikin gida. Da sallama ya shigo falo, ya samu Hajiya Fatima da Alhaji Sani da su Iya da ya samu ya zauna, ya zaunar da Nabil a kusa da shi. Nan babba ya fara musu magana bayan ya yi sallama, ya ce to shi dai, to Sani da Fatima, ku buɗe kunnuwanku da kyau ku ji abin da zan faɗa muku. Magana na zo da shi muhimmi, kuma musamman ma kai Sani, saboda na san daga gunka matsalar take. Don haka ka nutsu ka je ni. Nan babba ya koro musu bayanin abin da ya faru tun daga zuwan Nabil har ya zuwa ɗaurin aurensa da aka yi da Shatuwa. Wannan da kuke gani mai karaya a hannun nan ita ce amaryar tashi, kuma ita ce wadda ya karya ta. Wannan kuma tsohuwar kakarta ce, don haka ta zo daga inda jikarta za ta zauna ne. A halin yanzu amarya za ta zauna a ɓangaren Nabil a nan cikin gidan, kuma a ɗakinsa, sai lokacin da ta warke a cikin gidan nan sai a ba su ɓangaren da za su zauna. Don haka ga amana na kawo muku ita, ‘yar mutane ne, ku ji tsoron Allah ku kula da ita amana, bisa gaskiya da amana, kamar yadda za ku kula da ɗanku Nabil. Minista ya dubi Baffa tare da cewar, Baffa, me yasa ka haɗa wannan aure? Ka san Nabil ba zai taɓa yadda da wannan aure ba, kuma auren ma na 'yar ƙauye, kuma na san Nabil ba son ta zai ba, kuma Baffa, na san baka tambayi Nabil ko yana son ta ko baya son ta ba, yanke hukunci kawai kai ka aura masa ita. Daga ganin yarinyar nan ma ba ta da kunya, ba za su zauna lafiya ba. Ko ilimi na san Nabil ya fita da komai, kaga kenan ko ta nan yarinyar nan kamar wanda wata aljana sai zaro ido take tunda suka shigo. Ita ko kakar tata na ga sai wani huro hanci take, tana wani zazzarewa tamkar wani menene, tana zarewa mutane ido. Idan har aka bar Nabil da yarinyar nan an cuce shi. Nabil, kana son ta ko baka son ta? Ka faɗa mini kawai kowa ya ji, don Allah. Idan ya ce baya so, a bar shi ya sake ta, kowa ya huta, domin wannan aljanar yarinyan ba ajin Nabil bane. Nabil ya ce, Daddy, bakin ciki ne ya hana ni maganan komai tun daga lokacin da aka haɗa auren nan. Na kasa cewa komai don ganin abin nake kamar a mafarki. Abin da ya fi kona mini rai, a cikin aljihuna babba ya sa hannu ya ciro kuɗi ya biya sadakin wannan mahaukaciyar yarinyan. Daddy, na ƙara tsanar mace a rayuwata. Sun yi mini abin da ba zan taɓa manta ba. Na tsani wannan yarinya daga ranar da na fara ganin ta. Ta taɓa.
Daga ranar da na fara ganin ta ta ɓata min jiki, ta na taɓa ta, taɓa jikinta ya zame mini bala'i, ta zame min alaƙaƙai a rayuwata. Yau wai ita ce macen da aka kawo gidanmu a matsayin matata, in ba wadda ya haifi ubana ba, waye isa min wannan aiki na bar shi ban ɗauki mataki akan shi ba a duniyan nan? Ba zan taɓa son ta ba. Kai ba ma ita ba, duk wata ƴa mace na tsane su, sai dai uwata da ƴan uwana su ma da ya zame min dole kawai zan zauna da su. Daddy, yau babba ya riga ya gama kunyata ni, ni Nabil ni ne babba ya sa hannu ya sa aka kama ni da duka, ake duka na a gaban yarana da abokanaina. A gaban yarana da abokanaina da waɗannan mahaukatan yaran nasu na can, kamar wani yaro. Ni aka ta kama ni aka tura ni a mota ana riƙe ni wai kar na gudu, ni babba yau auren dole. Hankalina ba dole ya tashi ba saboda ni har abada ba zan yi aure ba, don ko an yi min ma ba ni aka ɗaura wa aure ba, sai dai in momi da daɗi aka ɗaura wa auren nan, ko kuma kanka ka ɗaura wa auren nan. Tun a mazagai nake so na yi kuka ko zan ji daɗi a zuciyata, amma na kasa daɗi, zuciyata zai nake tamkar za ta fashe in aka bar ni da mace a matsayin matata. Babba, zan hutar da kai, zan sake ta a yanzu, ni ba na buƙata. Kafin ya ƙarisa iya ta ce, kar ma ka fara, domin baka isa ka karya mini ya jikata kuma ka zauna lafiya kuma ka mai da ita bazaura ina ji ina gani ba. To ban yarda ba. Ai da ban yarda da auren ba, amma a yanzu na amince da auren. Na amince da auren Shatuwa da kai, kuma wannan ikirarin da kake yi wai ka tsani duk wata ƴa mace ko? To wallahi ka caja wa kanka masifa da bala'i, zama daren dam da kai da jika ta Shatuwa. Shege ka fasa, ɗan halak sai yanka. Ka karya min jika na wani irin bas kamar ka samu rake? To wallahi ƙarya kake yi. Baka isa ba, ba za ka karya banza ba kuma ka mayar min da ita bazaura. Shatuwa taka ce ko ba ka so? Ban sa ta ba, ban san komai ba, na san Shatuwa ‘yar halak ni ta gado, ko ban sa ta ba za ta rama abin da kai mata. Kuma wallahi ko da wasa in ka kuskura ka ƙara taɓa min jikata zan rama mata. Ita kuma da ka ganta nan, kafin na tafi sai na mata nasiha a kanka, akan abin da duk ka yi mata, duk abin da ka mata ta rama, kar ta barka. Karya ta da kai ma sai ta rama. Ka riƙe wannan. Kai mai kala biyu ne, mu kuma mun wuce haka. Ka je ga kanan ko gashin kanka ya zama wani abu, wani irin yanayi abin kallo. Ka dubi wani irin wandon da ke jikinka, kana nan kamar mahaukaci, rabin duwawu duk a waje, ana ganin wandonka na ciki. Ka dubi wani uban sarƙoƙi da ka sa a wuyanka sun fi biyar, kai ba kare ba. Ka dubi yatsun hannunka da zobunan da suke nan. Dubi shigarka tamkar mahaukaci, babu abin arziki a jikinka, babu wani abu na arziki da ubanka yake kiranka da shi har wani abin ikirari ne. Ga kanan cikakken mahaukaci, wai har ubanka shi ma wai zai buɗi baki wani abin nan da shi ya kira jika ta yar ƙauye mai kalan aljanu, mai kalan aljanu. Kai kuma fa mai kirarin, mai kiran mai kenan, da me za a kira ka? Mai kiran aljani ifiritu zan kira ka da shi, ko kuma ɗan daudu, ko kuma mai taɓin hankali da har ubanka zai ce wa jikata wai ba ta da ilimi? In dai ilimi irin naka ne da kai da ubanka, to gara mu zauna a haka jahilcinmu. Ilimin da ta koya na addini wadda za ta yi ya fiye mata, tunda bata kasance jahila ba har can. Kai kuma na san ka jahilci addininka, don ni nan da kaina ni na koya mata karatu. Don haka ƙarya kake yi. Kai kuma na dawo gare ka, Sani kake ko waye ko? Idan kai wasa ko, wallahi sai na tsitsinka maka mare a gidan nan, tunda na lura kai mahaukaci ne, baka da mutunci. Tunda na shigo gidan nan na ga sai wani hararan mu kake da shan kamshi, to wallahi shege ka fasa. Ni ban ki ba, daga kai har ɗanka na tsaya mu da ku a nan. Zina nake yi da kaɗau da ƙauƙau saboda ƙarfi. Na yi alkawari kuma sai na yi zaman ‘yan bori a kan ƙafar ɗanka, sai ya karye kamar yadda ya karya min jikata. Ko ya sake ta ba ta saku ba, babu inda za ta je, zama daren dam, domin ba za ta koma mazagai ana kiranta da bazaura ba. Da kuke kira mini jikata da ‘yar ƙauye, kowa asalinsa ƙauye.
Kai kuma na dawo gare ka, dan ƙwal ubanka, daga kai har uban naka da yake kiran mutane 'yan ƙauye, kowa asalin shi ƙauye ne. Dan an zo birni an yi kuɗi, Allah ya sa an ci burodi, an ci burodi da shayi da abin 'yan gayu, an manta da ƙauye. To Usman, ka jawo kanka masifa da bala'i, jikanka kuma ya ja muku masifa. Wallahi bai isa ya saki jikata ba, tun da ya karya ta, to aure ya zama daren dan babu uban da zai sake ta, kai ko ya sake ta bata saku ba. Ba ku san ni ba ne, labari na kuke ji, zan gwada muku halina. Daga kai har ubanka mun shigo gidan nan ba fita kenan. Kafin babba ya samu daman magana, minista ya ce, lallai kam tsohuwan nan daga ganin ta na san ba ta da mutunci, tunda ni zaki dubi tsabar ido na ki ga min wannan magana. To shikenan, idan ba raba auren Nabil da wannan yarinya ba, na tabbata kashe min ɗana za ku yi da ke da jikarki. Yadda kike son jikanki haka ne ma nake son ɗana Nabil. Kuma a zamana, a matsayina na mahaifin Nabil, ban goyi bayan auren Nabil da jikarki ba. Dole sai ya sake ta. Ni zan yi wa ɗana nasiha akan jikarki, in ta masa rashin kunya ya rama, in ta masa wani abun da ya kamata ya daka ta yadda ya kamata. Na san ɗana Nabil shi ɗin ma ɗan halak ne, zai rama abin da za ta yi masa. Ke kuma mu zuba ni da ke. Ke in ya kama ya ɓaɓɓalla ta ma, ni zan sa shi ya ɓaɓɓalla ta. Duk wuya babu abin da ta isa ta yi masa, sai dai in wuya ya sa jikarki ta gudu. Ka ji wani irin banzan suna wai Shatuwa. Daga jin sunan nan ma babu shi a cikin sunan 'yan adam. Dan Allah babba, kar ka hana Nabil sakin wannan yarinya. Ke kuma wannan tsohuwan, kar ki ƙara kiran ɗana da ɗan iska ko kuma ifiritu ko wani ɗan kwal uba, na gaya miki. Kafin kowa ya yi magana, Shatuwan ne ta fara magana, ta sa kafa ta karkare ta kurma wani uban ihu, sai da Nabil ya toshe kunnuwansa. Ta ce, na shiga uku, wani yanzu me yake damun ku ne? Yanzu ne na fahimci me ake nufi tun a ƙauyen Mazagai, ban gane ba sai a yanzu. Wato har faɗan da babanmu da babar mu ta yi min ma wai Nabil mijina ne, ni duk ban ma gane me ake nufi da miji ba. Ashe wai aure aka yi min kenan da wannan ɗan iska. To shikenan, tunda aka aura min wannan ɗan daudun ɗin, mata mazan aka aura mini. Iya ki bari kawai, ai ta faru ta ƙare. Dama shi Abba ba sona yake yi ba, neman kai yake da ni, da shi da su mai gari duka neman kai suke da ni domin na bar garin, shi yasa za su yi min haka, ba sona suke ba. Wai ma kuna nufi a nan garin zan zauna kenan? To billahi lazi babu wanda ya sa in zauna a nan. Tunda muka shigo garin nan ban hango gona ba, ban hango komai ba, sai manyan gidaje. To ba zan iya rayuwa a nan ba, babu dawa, babu gonaki, babu tsuntsaye, babu komai. Wai wannan ɗan daudun ma za a ce shine mijina? To kai uban wace maka ma ina son ka? Allah ya kiyaye na aure rabi mutum rabi aljani kuma ɗan daudu. Yadda baka so na nema haka bana son ka, yadda ka tsane ni haka na tsane ka. Kuma ka sani na ɗauki alwashi da alkawarin sai na rama abin da kai mini, ba zan taɓa haƙura ba. Baka san waye Shatuwa ba ne, baka san Shatuwa jikar iya ikon Allah ba, za ka sani. Nabil ya ɗago ya kalle ta cikin ɓacin rai da takaici ya ce, na shiga uku. Dadi, kaina zai fashe, dan Allah babba ka kawo ƙarshen wannan rigiman, ba dan ni ba, dan Allah ka tausaya mini babba. Ka raba wannan auren, ka raba ni da wannan mahaukaciyar, na tsane ta ko ganin ta bana son yi, kar ka mini haka. Babba ka taimaka. Zan ji magananka, in dai rashin jin magana ne. Nabil ne ya riƙe kafan babba, babba yake ba shi haƙuri tamkar zai yi kuka. Babba ya ce, Nabil kenan, wallahi, wallahi, wallahi ka ji na maka rantsuwa uku. To aure ya riga ya ɗauru tsakaninka da Shatu, babu uban da zai raba shi sai Allah. Sani da kake gadara ubanka ko, to ni uban shi ne. Idan kuma zai gwada min ban isa da shi ba ko ban haife shi ba, shikenan sai ya sa hannu ya raba auren. Kai babu ma wani ɗan adam ɗin da ya isa ya raba wannan auren naka da kai da Shatuwa, babu shi, ba a yi shi ba. Kai kuma Sani, don ubanka ka buɗe kunnuwanka da kyau ka je ni, ni Usman mahaifinka, kaka a wajenka kai Nabil, idan har kuka kuskura kuka raba wannan auren ko da wasa idan ka sa ya saki Shatuwa, Sani kana jina, wallahi rantsuwa uku da na yi maka ko, to sai na tsine maka, sai na yi maka abin da ya fi tsinuwa a duniyan nan, ka bi duniya ka lalace.
Na damƙa amanar Shatuwa a hannunki Fatima da ke da Amina, kuma na baku amanar Shatuwa har abada. Idan ka kuskura Sani ka ci amanar Shatuwa, na cire ka daga cikin ‘'ya'yana har abada, ko a lahira ka baka cikin ‘'ya'yana. In kuma kana so ka gwada min ɗanka ya fi ubanka, bismillah ka bar maganan nan, ko kuma ka raba auren ka gani. Ga fili ga mai doki, sai ka sake ta kaga aiki da cikawa da kai da ubankan zan gwada maka ni na fi ku duk abin da kuke tunani. Da shi ubanka da ya ɗaure maka gindi kana gigin ambatan saki, daga yanzu maganar ta fita daga bakinka baki ɗaya. Kai da Shatuwa mutu ka raba, kai za ka binne ta ko kuma ita ta binne ka. In ka ga dama ka ce na tsane ka kamar yadda ka ce ka tsane duk wata ƴa mace ko to ga macen nan ku zauna a gida ɗaya ɗaki ɗaya tare da ita a matsayin matanka. In ka ga dama ka mutu yanzu mu je mu binne ka, ba abin da zai dame ni. Ka ji da rashin mutuncinka. Inda kake takama kai mara kunya ne, Shatuwa haka take ji da rashin kunya. In ka ce taurin kai ne, haka take ji da taurin kai. Idan kuka shiga ɗakin ku kashe junanku daga kai har ita da kuke ce ba ku son junanku, aure dai na ɗaura shi, babu abin da zai raba shi, ku je kai da ita ku koyi son junanku. Shawara ta rage taka. Da kace ba ka son auren ko kana so, to kai wa ɗanka faɗa kai kuma ya zauna da matarsa lafiya, ko kuma ka bi son ran ɗanka ya sake ta, ne kuma sai na yi maka abin da ya kamata a matsayina na mahaifinka. Gaba ɗaya kan minista ya ɗaure sosai, ya rasa abin da yake masa daɗi tun da yake da mahaifinsa bai taɓa ganin tsananin fushin shi irin yau ba. Wani uban gumi ne ya fara keto masa a jiki duk da sanyin esin da ke falon nan, amma jikinsa zafi yake ji da gumin da ya jiƙa shi. Sai gogewa yake ji ya gaba ɗaya ya tsani Shatuwa a rayuwar shi da kakar ta iya. A halin yanzu zai iya yin abin da ya kamata, amma tun da har babba yana kira ikirarin zai iya tsine masa akan wannan aljanan yarinyar. Baki nawa yayi rantsuwa, ya rasa yadda za a yi. Da ƙyar ya iya buɗan bakin shi ya fara magana tare da cewar don Allah baffa kai haƙuri, abin bai kai haka ba, ba haka nake nufi ba. Ni da za ka bi ta tawa da ka sa Nabil ya iya ne ta taso har gaban minista tare da nuna shi da ɗan yatsa ta ce abu ba kai saduda ba kenan ko kuma ba kai sanyi ba, to ubanka ne ya sa dokan. Idan kuma kana so ka nuna mana ubanka bai isa da kai ba ne tunda ka ƙi jin maganar ubanka, to ni bari in faɗa maka nawa tukunna. Idan na wanke ka da maruka lafiyayyu, ta iya yiwuwa za ka fahimci zancen da ake ma. Ai kuwa nan take iya ta ɗaga hannu ta zabga wa minista mari lafiyayye, ta ɗaga na biyu kan ta ƙarisa Nabil ya yi sauri ya yi kukan kura ya taso cikin fushi ya riƙe hannun iya. Jikin shi sai tsuma yake saboda tsananin masifa da ɓacin rai da yake cin ransa. Ya ce ke tsohuwar banza ko, to ki nutsu ki shiga taitayinki kafin na koya miki hankali. Uban nawa za ki ƙara mari bayan wanda kika yi? Zancen kike wallahi. Ina ganin ki, ina gani ki mari ubana? Lallai kin cika mara kunya. In har kuma kika ƙara hakan kika ga ban kakkarya ki anan ba, to ban haifu ba. Ko da wasa karki kuma gigin ƙara ɗaga hannunki da sunan marmarin ƙara marin ubana, sai in ga wadda ya isa ya hana ni kakkarya ki anan. Don haka idan kika yi wasa za ki sha mamaki. Sai ki rama wa jikarki abin da ni na yi mata a kaina, ba wai ubana ba. So min taɓi ne da ta ɗaga hannunta ni ta mare ni har kuma ta watsa min kwata a jikina. Wannan dalili ya sa na karya hannunta. Idan kuma har kika ga hakan ya yi kaɗan, to ke da jikarki sai na kakkarya ku a gidan nan. Ki ja wa jikarki kunne idan ta shiga ta ɓangare na ko inda nake, to lallai kam zan kakkarya ta ba hannunta kaɗai ba, in ba haka ba zan canza mata kamanni. Ke yanzu ko kunya baki ji ba, ubana na matsayin minista zaki ɗaga hannu ki mare shi. Kin san waye shi a ƙasan nan? Kin san ko me mukamin minista yake nufi? Mukamin ma na ministan man fetur, kin san me yake nufi? Dan minista, ni dan minista, kin isa ki sa hannu ki maren bare ubana? Da waɗannan tsatsaman hannun naki zaki iya takowa da wata irin yanayin da yake jikinki da warin da ke tashi? Cikin fushi Shatuwa ta taso ta rarumi wata uban Kwalban fulawan da ke wurin a gefen TV za ta kwaɗa wa Nabil. Jefa wanda za ta yi cikin zafin nama kuwa minista ya taso ya tare dan kar ya samu Nabil. Sai ji kake wani irin kau a goshin minista, ai nan kuwa jini ya balle yana fara zuba a goshinsa. Ran Nabil ya yi mugun ɓaci ba kaɗan ba, ji ya zuciyar shi ta ransa ya yi mugun ɓaci. Ɗaya ga ɗaga hannunsa ya ji ya yi jiri na ɗiban shi, lokaci ɗaya kuwa idanun shi suka kaɗa suka yi jawur. Duk da jirin da ke ɗibansa bai san lokacin da ya sake hannun iya ba, shi ma ya fara neman abin da zai kwaɗa wa Shatuwa, amma bai samu abin da ya samu ba. Idanun shi ya rufe, yayi kan iya da nufin zai dawo kan Shatuwa. Ihu iya ta fara tana neman ɗauki domin Nabil ya yi bala'in bata tsoro. Da gudu ta yi bayan kujeran da babba yake a zaune tare da cewar, "Na shiga uku yau, na ga ikon Allah. Usman, dama haka jikanka yake, ka haɗa shi aure da jikata, ko dama shi ma yana shaye-shaye ne na zamani da matasa suke? Wannan wani irin kalan aure ne? Ni kam dai sirkarka ce, jikata kake aure. Usman zai lahanta ni, kana ji kana gani? Wannan wani irin iskancin banza ne? Kana gani zai yi wasan kura ya ragargaza ni?" Tsawa babba ya daka wa Nabil. Cikin fushi ya tashi tsaye ce, "Kai, karka kuskura, dawo nan, ko da wasa karka kuskura, bare kuma ka taɓa ta. Kai kuma Sani, kaɗan ka gani, tunda ka ce mini baka ji ba, ku ɓace min daga gani daga falon nan da kai da ɗanka. Idan ba haka ba zan yi mummunan saɓa muku. Zama na musamman za mu yi da kai Sani. Ke kuma Shatuwa, baki ga me kika yi wa sirikinki ba ne? To wannan shine uban mijinki, baki sani ba ne?" Shatuwa ta ce, "Ni ba shi ne niyan samu ba, wannan ɗan daudun ne niyan jefa shi, kuma ya zo ya tare masa na fasa masa goshi, ban ma san zai same shi ba. Don haka wannan shi ya jawo kanshi, ko in ce tsautsayi ne. Kai kuma wallahi ɗan daudu ka sani sai na zubar maka da jini, zaka san ka taɓo Shatuwa jikar iya ikon Allah." Minista hannun Nabil ya kama suka bar falo yana dafe da goshin shi. Da wannan ruwan masifan da ake, Hajiya Fatima da Amina suna zaune sun ma kasa magana sai dariya da abin yake basu. Yau dai kam sun ga wanda ya fi ƙarfin minista da Nabil. Babba ce, "Amina, ki je ki basu wajen kwana, zuwa gobe za mu yi magana. A ɓangaren Nabil za ki kai su. Duk abin da ya dace na abinci da sauran komai da komai a basu su ci. Idan kika gama da su ki zo mu yi magana. Ke da mahaifiyarki na baki amanar su. Bayan kin tabbatar da kin basu komai kin gama sai ki zo mu yi magana, domin amanar nan ke da mahaifiyarki za ku riƙa da za ku kula da su. Kin ji ko 'yar albarka?" "To babba, ba damuwa." Nan ta tattare su suka yi ɓangaren Nabil. Hajiya Fatima ta ce, "Babba, yau na ci dariya ba kaɗan ba, na ga ikon Allah. Yau dai Nabil da minista sun haɗu da wanda suka fi su masifa." Babba ya ce, "Ki rabu da su, ina sane da su ai, saboda yanayin da suke ciki ne yasa na haɗa wannan auren, domin kuwa Shatuwa da kakanta za su yi daidai da su duk masifan da suke ji da shi. Insha Allahu wannan shi zai zama silar shiryuwar Sani da ɗan shi Nabil. Kin ga wannan abin kunyan da suke ja mana da kuma duk wani abin da Nabil yake wai shi ɗan minista a garin nan, to Shatuwa da kakanta za su daidaita masa zama. Har shi Sani. Kina ganin dai abin da suka yi yanzu a gabanki, iya da kuma Shatuwa zai kanta ikon Allah. In gaya miki, a ƙauyen nan sun addabi kowa, hatta mai gari ba su bar shi ba. Mai gari da na zo mishi da maganan ba ƙaramin daɗi ya ji ba da Shatuwa da iya za su bar garin nan. Abin da ya ba a cewa komai akan zaman aurensu. Idan ya sa ya rufe idansa, ya rufe son ɗansa da yake magana, to lallai kan fa zai sha mamaki, domin duk maganan da ta fito daga bakin shi faɗa yake. Haka haka iya ma in dai akan jikanta ne, to ya rufe son jikanta, ya rufe mata ido, za ta iya komai. Duk abin da ya fito daga bakinta ita ma za ta faɗa. Fatima, da Allah da ke da Amina, na ba ku amanar Shatuwa a hannunku. Ku taimaka ku kula da ita, ku gyara ta, a wayar mata da kai, a sa ta a makaranta, ta yi karatu, ta waye, ta san kanta. Ita da kanta za ta gyara Nabil idan har ta san kanta. Nabil zai sauya dole, kuma ita ce za ta cusa wa Nabil santa a zuciyar shi da kanta. Duk wata ‘ya mace zai ji da yake maganar ya tsani mata, to ita za ta nuna masa komai da komai, ta fahimtar da shi, zai fahimci darajar mace da mutuncinta a wajen shi. Da kansa zai sauko daga kan aƙidarsa na ƙin mata ya kuma so Shatuwa. Amma fa sai kun yi da gaske, domin ba ƙaramin yaƙi za a yi a gidan nan ba in dai Nabil da Shatuwa za su haɗu. Shatuwa ba daga baya ba, shi ma Nabil haka.
Wani abin sai kun yi haƙuri da halayyar Shatuwa da kuma Iya, domin yarinyan ba ta ji, ba ta da kunya. Shi wani kalmar tsoro kuma fa bata san shi ba, domin duk wahalan da zaka bata bata san da wani abu wai tsoro ba. In kuma ka mata rashin kunya, to ba ruwanka da girmanta ko kai waye, za ta rama. Haɗa ta da Nabil za ta iya, ba za ta iya da shi ba. Rashin tsoronta ne yasa na haɗa ta da shi, saboda za ta iya maganta komai, domin na ga Nabil yana da wani irin baiwa, kusan kowa tsoronsa yake ji. Tun da kika kira ni a waya kika faɗa mini halin da yake ciki, nake tunani matar da zan zaɓa masa. Sai na ga wannan abin da ya faru a tsakaninsa da Shatuwa da kuma kalaman da na ji yana yi akan mace. Wannan dalili yasa na haɗa aurensu. Allah ya sa kin fahimce ni. Hajiya Fatima ta ce, na gane babba, kuma na ji daɗin haɗin nan da kai. Allah ya ba mu iko riƙe amanan yar mutane. Yanzu inda matsalar take a wajen Alhaji ne, domin shi ma ya dace ya bada gudumawa a wajen haɗa kan Shatuwa da Nabil, amma kuma gashi shi ma baya son auren saboda ɗansa baya so. Ka san shi, duk abin da Nabil ya ce yake so shi yake so, abin da Nabil baya so shi ma baya so. Da yanzu zai nuna yana son ta, zai goyi bayan auren nan, amma yanzu tashin farko kaga abin da ya faru a idanunka. Ni na taɓa ganin wannan bala'i kuwa ranar da aka kawo amarya a kwashi wannan ruwan masifa haka. Maimakon a yi farin ciki sai abin ya koma ɓacin rai. To Allah ya kyauta. Babbai ce ki rabu da shi, zai gane ai. Gobe za mu haɗu da shi. Yanzu zan je na kwanta na huta. Da zaran Allah ya kai mu gobe rai da lafiya, za mu ƙarisa yadda za a yi gobe. Idan komai ya lafa ne zan koma. Wannan takaitacce kenan daga cikin littafin Ɗan Minista kashi na huɗu. Kun ga yadda labari yake fa. Me kuke tunani zai faru kenan a cikin Ɗan Minista? A daren aka kira doctor zo duba minista, ya yi masa ɗinki. Nabil ma sai da doctor ya duba shi, sai da ya masa allura domin samun bacci. Iya kuwa kwana ta tana masifa akan abin da Nabil da babansa suka yi musu. Huɗu ba kuwa ta riƙa yi wa Shatu akan yadda za ta zauna da su in ta sha ta sha. A wajen Iya kuwa gajiyar da surutu kawai ta har bacci ya kwashe ta, sannan ita ɗin ma ta samu ta nutsu ta kwanta. Washe gari da safe, bayan haɗa abin karyawa, Amina ta ce, "Momiya, za a yi wajen cin abincin safe? Kin san dai idan har baki ɗaya za mu haɗu a ci abinci da su Daɗi, to Iya fa za a samu matsala. Ba abincin nan za mu ci ba, rabon faɗa za mu yi. Don haka me abin yi? Ni babba na fi jin tausayi, shine mai shari'a. Jiya fa sai da na kai masa maganin ciwon kai ya sha bayan ya ci abinci. Ya bani tausayi sosai. Yanzu ma idan aka haɗa su waje ɗaya, to fa tarihi zai maimaita kansa, domin na ga daga Iya har Daɗi babu mai gudun abin kunya akan auren nan, don ba su ganin mutuncin juna, kowa kawai shi yake so ya abin da yake so. Maganar ango da amarya kuwa, waɗannan sai fa da addu'a. Jiya da zan kwanta na sha dariya sosai, mantawa ma na da har a waya na so na ɗauki duk wannan diraman na manta. Duk ranar da suka shirya zan nuna musu abin kunyan da suka aikata ranar auren Shatuwa da Nabil. Ni tun ina mamaki har abin ya bani dariya. Yanzu momi me kika ce? Amma fa da Allah a bar babba ya gama hutun gajiyan da ya kwaso. Idan kin yarda kowa a kai masa abin karyawansa inda yake. Jiya har wasu daga 'yan aikin gidan nan sun san me ya faru. Kunyar su na dinga ji akan abin kunyan da aka aikata a gidan nan, sai dai Allah ya kyauta. Hajiya Fatima ta ce, hakan za a yi Amina, ki sa a kai wasu Shatuwa nasu. Alhaji da Nabil za mu haɗu mu ci tare da babba, shi ma a kai mishi. Gwara kawai da mijinki ya bar ki ki kwana, abin nan yayi yawa. Wannan kuma babu maganar mu je mu kama waje a yi dina, domin abin kunya za su bar mana, kuma ba damuwarsu ba ce, domin a yadda na lura abin ba cewa komai. Yadda na tsara kuma, Nabil da abokanan shi da Shatuwa da mu kawai kan za mu haɗu mu taya su murna. Amma fa yanzu fitinar tasu ba za ta bari a yi abin arziki ba, daga Iya har Alhaji da amarya da ango dukkan su haka. Sai dai mu haƙura a haɗu a yi hidimar haihuwa. Idan Allah ya sa sun shirya kansu, sai mu yi shagalin suna duka. Allah ya ba su zaman lafiya. Amina ta amsa da amin amin. Wadda kuma duka duka anan nake cewar alhamdulillah, anan zan huta a cikin littafin Ɗan Minista kashi na huɗu. Sai mu garzaya zuwa littafi na biyar domin jin yadda za ta kasance a cikin labarin Ɗan Minista tare da Shatuwa jikar Iya ikon Allah. Me kuke tunani zai faru? Waye zai fara saduda? Ni dai ban sani ba. Don haka mu je zuwa kawai.
Na bar ku lafiya, sai mun haɗu a na biyar ɗin. Tare suke fa.